To, sunana Dr. Muktar Salihu Anka, ni ne chairman na ƙungiyar likitocin dabbobi reshen jihar Zamfara. To, kamar wada shi theme ɗin na wannan shekara ya nuna, Animal Health Take a Teams, wato harkar lafiyar dabbobi haɗaka ce. So babban makasudin dai shine ana son a nuna amfanin duk wanda ya zo. Amfanin religious leaders, wato malamanmu, amfanin shugabanninmu na gargajiya, sannan su manoma kansu da kuma gwamnati. So shine babban makasudin a wannan rana ta lafiyar dabbobi ta duniya ta 2025.
Mun ga kafin ita wannan rana kun yi wasu ayyuka cikin wannan ɗan tsukin lokacin. Wacce kamar me zuwa ita wannan rana da wannan shi gagarumin bikin? Kwanukan da suka gabata, mene da me da me da muka yi?
To, mun tsara activities kamar guda huɗu haka. Na farko dai na wayar da kai da muka yi gidajen rediyo na akan shi lafiyar dabbobi da kuma wayar da kan su manoma, wato makiyaya, akan lafiyar dabbobinsu. Bancin shi kuma mun yi outreach, wato zuwa community mu sensitizing nasu. Shi ma mun yi one on one. Bancin one on one education kuma mun ba da free talks akan lafiyar dabbobi. Sannan kuma muka ba da free medication, wato muka yi deworming ɗin dabbobi. Bancin deworming, duk wanda ya kawo dabba ce ba ta da lafiya aka diba mishi. Bancin shi kuma muka yi vaccination na wata cuta da aka ce ma Petit de Petit Ruminant, PPR, wadda tana kashe ƙananan dabbobi, wato tumaki da awaki. So shi ma mun yi dabbobi kamar 1,000 haka a nan Mayana Ward haka. To, kamar wadda wannan ranar ta World Veterinary Day ta 2025 ya nuna, za mu ci gaba. Kamar kuma abin da aka tattauna yau game da wagga lecture na a ci gaba da stakeholders engagement da kuma sensitization na al'umma, wanda an nuna cewa akwai gibi ga wannan. So insha Allah ƙungiyarmu ta likitocin dabbobi za mu mai da kacokan ƙarhinmu yanzu wurin faɗakar da jama'a a kan lafiyar dabbobi da kuma walwalar dabbobi, insha Allah.
Daga ƙarshe, menene taken wannan rana ta yau?
Shine theme da aka ce mako theme, Animal Health Take a Team, like lahiyar dabbobi haɗaka ce ta jama'a, ba mutum guda ba.